Ƙungiyar nan mai suna TKG Movement ta gudanar da taron wayarwa al'umma kai game da manufofinta da kuma kalar ayyukan da take yi a faɗin jihar Kebbi, tare da nuna gamsuwarsu da ayyukan da mai girma gwamna ke yi, Comrade Nasir Idris Kauran Gwandu. Taron dai ya gudana ne a masaukin baƙin shugaban ƙasa na jihar Kebbi. An kuma samu halartar ƙani ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, ciki har da Ridwanu Hussaini Abarshi. A cikin taron akwai kuma halartar shugabannin TKG na jiha da kuma ƙananan hukumominta, tare da mambobin ƙungiyar. Ga yadda taron ya gudana.
Akan mai girma kwamishinan ayyuka da yake aiki ya kama ya yi tafiya, da kuma madadin kaina, ina yi ma duk mutumin da ya zo wannan taro fatan alheri, kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana jagora. Wannan ƙungiya kuma mai daraja, Allah ya ƙara ɗaukaka ta.
Godiya da ya samu cikin wannan tafiya ta TKG, ƙungiya mai albarka wadda a tarihin jihar Kebbi ba a taɓa yin irin ta ba. Ina kira gare mu mata women leaders, su ne haɗuwar mu da ku na farko. Idan Allah ya bada iko aka koma gida lafiya, a tunatar da mata da zaɓe mai zuwa ranar Asabar, saboda mu mata mu muke da bataliya, mu muke da ƙuri'u, a fito bai da kwarkwata domin a zaɓa ma jam'iyyar APC alamar tsintsiya.
Jim kaɗan bayan kammala taron, mun zanta da Alhaji Ridwanu Hussaini Abarshi don jin irin ayyukan da ƙungiyar TKG ke yi a jihar Kebbi.
Ai a wannan taro ka gani, kuma da gani ka so ganin irin kwarjinin da wannan ƙungiya take da shi. In ka dubi fuskokin jama'a da suke wurin nan, ka san cewa mutane ne wayanda yake idan aka sa su gaba a jagoranci za su yi abin da ya kamata. Wannan ƙungiya shine a faɗakar da mutane irin ayyukan da mai girma gwamna Dr. Idris Kauran Gwandu yake wa Kebbi State. Idan mutum yana duba irin abubuwan da ake yi, a gaskiya tsakani da Allah, ba munafunci, ba ƙage, ba ƙari, ya san cewa yanzu talakawa suna samun walwala, suna jin daɗin tafiyar da gwamnati da ake yi.
Bayan jin ta bakinsa, mun kuma ji daga bakin wasu da suka samu halartar taron. Ga bayaninsu kamar haka.
Alhamdulillah, dama wanda irin wannan taron ba abin mamaki ne ba ne ga 'yan siyasa kuma 'yan siyasa. Mu 'yan siyasa.
Ya ce dalilin waƙar nan da kai ta kanan
Shi yasa muka yi wannan taron.
Ya ce in shaida maka ya baka ₦100,000.
Gwamna lungu da saƙo na cikin jihar Kebbi domin waɗin ayyuka ne masu mahimmanci
Dan Musa wanda yana cikin shugabannin
kuma tallafi da ake wa jama'a na tun daga fara
₦500,000 domin waƙan mai girma dawa kanan ƙaura.
wannan program da ake ₦100,000, wannan mutum wajen 6,500 za su samu wannan kuɗin. To a wannan shi ne amfani wannan ƙungiya domin ta fita lungun saƙo ta faɗi ayyuka na alheri na mai girma gwamna, kuma mu ƙara neman goyon baya na al'umma ga mai girma gwamna bisa ga irin ayyukan da yake na alheri ga al'umma.
Akwai Kasimu Ibrahim.
Mutum kowane iri ne ya zo jihar Kebbi ya san an samu canji bisa ga fiye da shekara 30 da aka
Gwamnan Kabawa da mai girma gwamna, sarkin Dubuji na siyasar Kebbi State, mai lokaci mai zamani, Alhaji Umar Idris Buro, da dukkanin sauran al'ummar suke wannan wurin, maza da mata, assalamu alaikum. Ina ba da haƙuri domin da ba da kira sunansu, ban kira su ba.
Daga nan jihar Kebbi, Bilyamin Abdullahi, Hausa Bakwai TV, tarayyar Najeriya.